Abdullahi Gita Gelle. Ke Tawace. Executive Producer Alhaji Mustafa Small. Producer Saleh Yaro. Co-producer Kawulule. Written by Okasha Ekwani. And directed by Awal Y. Abdullahi.
Yau dole ka ba lahira haƙuri.
Ke Tawace. Hitting your screen soonest.
الله أكبر الله أكبر.
Ya kashe mutane da hannunsa sun fi 50. Dukiya kuma ba adadin ta.
Na aikata babban laifi a gare ka, ka yafe min laifin da na aikata maka.
Ko da za ka yi istighfar iya ƙarshen rayuwarka, ba za ta kankare maka wannan zunubi ba.
Idan ko ba haka ba, to kamar yayi asarar ransa.
Wa iyazu billahi.
It's yet another super hit from the Palace of Super Hits, 3SP International Limited, Risala. In his endless search for means to satisfy his hunger, he consumed what isn't his against the honest will. After a long while, he recalls Allah's warning and the punishment that awaits him.
Duk sihirinka sai ka mutu a garin baya.
Kai ma za a yi farautarka.
He's extremely stressed up and excessively tensed. Risala.
Idan akwai masu niyya su zo su bi shi, ku zo ku tafi tare. In ku ba mai niyya, duk ku zaman ku.
Ayya ayya, ku dai na kashewa, za mu kashe dawa za a yi gaba.
How to dress him up? Where will I find him? Would he forgive me? Such are his questions to himself. Risala.
Ai shiri gaban man aiki, ko ya harbi rago zai shiri, in bai shirin gudu ba zai yi kaya. Fada fa'ida, fada farilla, fada mai yawan sando.
Ya zama min wajibi in kawo ziyara taya murnar mutuwar gagarumin ɗan fashin da ya addabi garin.
Mijina. A bani dama in yi magana.
Ƙarya kake yi, munafiki. Azzalimi baya magana a gaban sarki.
His endless and dangerous adventure begins. Risala.
Dan girman Allah ku zo mu koma.
Idan kana bana guri kamar kana kunna wuta ne a cikin zuciyata.
Now his quest has come to an end, but it marks the beginning of another test and trial. Let's see what happens in Risala.
Zan tafi neman iyalan Abdulmanafi.
Ka zo mijina, ka zo ne maka bayani.
Kuka shiga kuka ci 'ya'yan itatuwa ba tare da izini na ba? Wannan ai ba wani abin damuwa ba ne.
Ai. Na san ka kawo ni madaran ne saboda ni. Ka nuna min soyayya mijina. Kai nake jira mu ci mu sha tare.
Risala. Story, Bello Ibrahim. Screenplay, Yakub M. Kumo. Producer, Awal Sani. Assistant Director, Ibrahim Aburakika.
Allah ya albarkace da suna Ummul Khair. Allah ya yi mata ƙarfin munjaye. Sannan kuma tana da usumbi. Ko ɗaya na taɓa fitar da ita ƙofar gida, jama'a suka dare, babu saki ko cin mutunci a tsakanin.
Allah baba kai ware da Allah.
Risala, directed by Abubakar S. Shehu. Habun Hajia, Executive Producer, Honorable Isa Umar Turakin Congo. Produced by Yusuf Azu and directed by Yusuf Khan.
Na san zaki so ki kasance ɗaya daga cikin 'yan matan da duniya za su ringa zancen su. Sannan zan siya miki gida da mota idan har zaki amince mijinki aure.
Idan ki ƙara shiga cikin gona ta, zan ɗau mataki a kai ki. Wanda zai tsaya miki. Mara hankali.
Harun Hajia, Executive Producer, Honorable Isa Umar Turakin Congo.
Na barku lafiya.
Produced by Yusuf Ma'azu and directed by Yusuf Khalid.
Na san zaki so ki kasance ɗaya daga cikin 'yan matan da duniya za su ringa zancen su. Sannan zan siya miki gida da mota idan har zaki amince mijinki aure ni.
Idan ki ƙara shiga cikin gona ta, zan ɗau mataki a kai ki. Wanda zai tsaya miki. Mara hankali. Ba ki da hankali ne.
Burin Duniya, coming to your house soon.
A abokina, ka burge ni ƙwarai da gaske. Ina so in ga namijin da zai iya sadaukar da rayuwarsa akan ya mace.
Ka kashe shi?
Kin san zuciyata ta kasance mai riri ta tunaninki a duk lokacin da bana tare da ke. Sawaye na sukan ji ƙasa nan motsawa zuwa ko ta ina in ba tare da ke ba. Ta yake tunanin cewa zan iya tafiyan barki?
Ya ka fara.
Ba dai ka amfani da damar ka na sanin mahaifina ka sa an yi min auren dole ba, kamar ka komai na tukun. Allah ya gaggawar ɗaukar ranka na auren wanda nake so.
Fata kike mutu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
True love never dies. It only gets stronger with time. Ra'ayin Multimedia Gombe emerges with its debut movie, Ke Tawace.
To ina mai tabbatar da ki ƙoƙari ki zauna lafiya da mijinki. Shi ne zaman lafiyar ki da ni ko kuma tsine miki albarka.
Da Allah malam dakata. Me za ka gaya mun? Sai da kai za ki kuma kan har halakar min da ya? Sai kake da baki ka gaya mun Allah, kana so ka yi min wa'azi ka gaya mun Allah a baki?
Wato abin da nake so in daɗa fahimtar da kai shi, a cikin kasuwancinmu duk mutanen da kuka san kun ba wa kaya, ku bibiye su, domin yanzu babu tsoron Allah.
Alhaji.
Hajiya, kin fito?
Na fito, zan wuce.
Za ki fito kenan? Ga wannan, a shiga mota. A da Allah karɓa.
To na gode. To Allah saka da alheri. Na gode.
Amin da Rasulullahi, a gaida gida. A duk business ɗin da za a yi da kai nake magana.
Eh, ina ka san wannan matar?
Na santa, wannan ita ce mahaifiyar matar da kanya yake aure, surukata ce.
Jummai jiniya kenan, jiniya sheri.
Kai ka santa ne?
Na santa, ni na saki yarta saboda sun azabtar da ni, Alhaji.
Ai wallahi ni ba zai taɓa sabuwa ba. Gaskiya na gaji, na gaji ni da irin wannan halin da ake min a cikin gidan nan. Ko da yaushe sai dai ka fita ga ka dinga ce min babu babu. Gaskiya ya kamata komai ya canza.
Haba Safina, ki kwantar da hankalinki. Kin manta lokacin da muke ci, muke sha, muke ba wa'insu? Eh, yanzu baki gani na ɗauko briefcase ina ko ina bin office office ina neman yadda zan yi in samu aiki ba da za mu samu mu rufa kan mu asiri? Eh, wancan da aka kore ni a office a wajen aiki ba ni ba yin kaina ba ne, eh.
To ai kai ka janyo aka kore ka a wajen aiki. Inda a ce ka tattala musu kuɗin su, ai da ba su kore ka ba.
Tala musu kuɗi? Oh, yanzu na zo wajen kina nufin ni ɓarawo kenan? In je in ɗibo kuɗi ina ba ku, ina ba wa'insu, kuna ci kuna sha, hakkin ku ne da kaina? To ba haka halina yake ba.
To shikenan, ni ban saba haka ba a gidanmu ba, haka na tashi na gani ba. Ni ɗin nan da ka gani, ni mace ce wacce take son namiji mai himma da ƙwazo da zuciyar nema, wanda ko da fashi ne zai je yayi ya kawo mini in ci, saboda in fantama ni ma in ji daɗin rayuwata. Ko da wucewa ne sai an san iya Safina ta zo ta wuce.
To bari in gaya miki, aure ba sana'a ba ce, ibada ce. Kuma aure ba shago ba ne, ballantana kin ba a shiga shago a dinga fantama, dan ni ba zan iya haka ba. Haƙurin dai da nake baki, ki ci gaba da haƙuri. Ki yi haƙuri, ki tsaya akan haƙurin da nake baki. Kina ji, har Allah ya rufa mana asiri. Yawwa.
Kar dai ka da ka ce mun kuma babu. Yawwa, kar a dawo a ce babu, ban san babu ba.
Maganin sanyin nan ne Allah sake kawo. Na zo muku da shi sanyin wa.
Mahmud, Safina ta faɗa min ka zo ka bata kuɗin anko 2000. Ni kake so cika mata shauran kuɗin ankon da kuɗin ɗinki? Na faɗa maka yarinyar nan fa ƴar dangi ce. Aƙalla biki muna a sati muna yin so biyar ko suna. Eh?
Tigi tigi.
A Malam Garba. Eh?
To yanzu baba, ni zan dinga ba da kuɗin anko a sati kenan so bakwai baba.
Amma ya muka yi da kai Mahmud lokacin da ka zo neman auren Safina? Na faɗa maka ƴar dangi ce. Eh? Kuma yanzu za a bikin babbar ƙawarta, ita ne ta muku babbar ƙawa fa. Kuma a ce ba za a mata ba ta yi anko kaman kala uku ba? Ai wannan abun kunya ne ai. Dan Allah dan Annabi ko bashi ka je ka ciyo Safina ta yi ankon nan. Don mu fita kunya.
To shikenan baba, yanzu dai abubuwa ne duk ya ciccire, abu ya tsatsaya ba kaman da ba, abubuwa duk sun tsaya.
Eh, na sani ko yaya dai a dan motsa. Eh, ba a rasa nono a riga. Ka kokarta ko kala uku ka mata.
Ba damuwa. Za a sanya za a.
To bikin kawa ce. Eh, ka a ba mu kunya. Yawa, a kokarta ko bashi ka je ka ci.
Za a sanya za a.
Tigi ka tigi. Ai yaran nan sai da tuni.
Haba. Me irin wannan aure yasa mai arziki ya zo aure yarka ka fi hutawa.
A ƙwarai kuwa.
Amma ga Allah ya sauke.
Ne Allah sai kawo a na gaba.
Amu. Ita kenan guda ɗaya da ina da wata yaushe zan sake wannan kuskuren. A'a Mahmud. Lafiya na gajiya. Lafiya. Wallahi maman Safina ne ta gaya min cewa bata ji daɗi ba tun shekaran jiya. Shine na zo bari in duba jikin nata, ya jikin nata yake?
Alhamdulillah ta samu sauƙi, har ta fita ma ta tafi gidan biki ma, ai ta samu lafiya.
To alhamdulillah, abin da ake so kenan. Allah ya daɗa bata lafiya. Sannan Mahmud, maganan da na zo da shi ina so in daɗa maka godiya. Ka kyauta dangane da abin da kake yi. Ko kaifa yanzu ɗan 1000 da yake bata ɗan 1500, kaga martabanta ya fara dawowa a wajen dangi. Don haka amma kuɗin da kake bata yayi kaɗan. Ka san yadda lamarin al'amura suke zuba kamar da ba. A ɗan ƙara. A ɗan ƙara. Ka san su mata sai da tattali. Ɗan abin da yake bata ne za ta ɗan sai kayan shafe-shafe da kaga tana ɗan fintinka a wajen 'yan uwanta mata. Allah shi albarka. Eh, to ni zan koma.
Za ga.
Eh?
A ga wannan ka hau mashin.
To.
Dan rage a sai a hau mashin.
Allah an ba. To gaskiya Salele, yadda nace zan baka fa haka zan baka, ba zan ƙara ko kwabo a ciki ba. Kwabo ba zan ƙara ba, in ka yadda in baka, in baka yadda ba ga kayanka.
Awa Babakar Tiki, wannan fa babban shadda ne.
A to ai ni ma babban rigiman da nake fuskanta ne yanzu in ta tashi, ka gani ma babban rigiman da zan fuskanta a hannun 'yan sanda, za su kama ni kuma in zo in fanshi kaina. Saboda girman rigiman ne ma nake dubawa. In ka yadda in baka, in baka yadda ba ga kayanka. Kenan magana kenan. Ga gashi.
Bayan 200 kawai.
Eh, ka karɓa, ni ma ba ina bin ka bashi ba. An jima ka zo ka tsara uku zan baka.
Ban da wani.
Eh. Yawa, idan an samu irin wannan fa ka kawo. Eh. Kaga wannan ai ina ga
Lallai sukar jiki an yi babban kamu.
An yi babban kamu, sai abin da nace Malam Garba. Ai kai ba kai zan ba la'ada.
A haba ka tigi. Ni na gode wallahi, kasuwa ta kawai ta ishe ni. Allah ba da sa'a.
Ai yanzu wannan ranar kasuwa kawai ai bajin mu.
Lallai. Allah ba da sa'a.
Lafiya?
Ba lafiya ba.
To da me kika zo kuma?
Zuwa ne ka sake ni. Zuwa ne ka ban takardata. Ma'ana ka sake ni, ka sake ni nake nufi yanzu yanzu a gidan nan.
Ai yanda muke cikin wannan yanayin haka za ki zauna mu zauna tare a cikin rashin daɗin nan. To ma ina zuwa, idan na sake ki yanzu a cikin wannan halin ya zan yi, na zan samu kuɗin da zan je in auro wata in kawo ta cikin gidan nan?
Nufin ka ba za ka sake ni ba kenan? Eh? Ana aure dole ne? Ka sake ni, in ba za ka sake ni ba yanzu nan zan je in samu Hajiya in gaya mata. Kana ji na ko?
Hajiya, to tsoronta nake ji, ki je ki gaya mata na ce ba zan sake ki ba.
Ina ta maganar saki Saki saki, mu ma fa muna wajen nan muna neman Allah ne ya ba mu miji mu yi aure. Ke kuma kin samu kina haƙuri mana, mu ma muna wajen nan ne fa muna so Allah ya ba mu miji mu ma mu yi auren nan. Ke kuma kin samu kina ihu kina a sake ki a sake ki magana.
Malama dakata, dakata, ina ruwanki? Ina ruwanki? Eh? Ina ruwanki?
Mahmud, ka yi haƙuri fa, haƙuri fa ake yi, ka san mu mata sai haƙuri. Haka za ka daure ka yi ta haƙuri.
Wallahi ka ya irin wannan kwalliya haka yake.
Mahmud, abin da nake so in faɗa maka, idan kana so ka ci gaba da zama da Safina, to dole fa ya zama dole ka bi abin da nake so. Dole ka rinka ba wa Safina kuɗin adashi tana zubawa. Kai in so samu ne hannu biyu ya kamata ta yi. Ya za ka rinka jawo mata abin kunya? Ka san yarinyar nan yar dangi ce. Sai dai ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta tafi biki, ta shinkafa ta dawo. A rinka yi da ita ba ta ba da ko ɗan sabulu gudunmawa. To ya zama dole in kana son ka ci gaba da zama da Safina kai wannan abu. Ba zai yiwu ba. Shi yasa na ce zan gaya maka in za ka iya to, idan ba za ka iya ba musamman.
To baba, na ga zaman aure ta zo yi ko kuma zaman tara kuɗi?
A zaman aure take. Kana ji? Nace zaman aure take. Ba an ce aljannan mace na tafin kafan miji ba? To kai kar ka bari ta samu aljanna. Kai Allah zai tuhuma. Ni na riga na sauke nauyin da yake kaina.
To baba, wallahi kiran nan da kamun na zata ka kira ni ne ka tambaye ni ya zamantakewan mu na aure yake, yaya addinin ta take tafiyar da shi, kuma sai na ji wani abu da
Dole ka rinka ba wa Safina.
A tana sallah.
To fa ya zama dole in kana so ka ci gaba da zama da ita ka ba abin da na ci. Ya zama dole. Tashi ka je. Ina kuma zaka?
Daman zan je in gaida Hassan.
Ai ba sa nan, sun tafi anguwa.
To baba, ka yi haƙuri, ba canji ne.
Ai kaga irin tsiyar ke. Yarinyar nan Alhaji Mahmud ya zo ya ce ina son ta, ta kasa kasa ta ce sai ta ba wannan, sai ta auri wannan, gashi irin ta.
Malam, ka tsaya ka sake ni Mahmud, wallahi ba inda za ka je. Na ce ka sake ni kaki, ka rubuta min takarda kaki, ka nemo babu babu na zauna in ji na gaji da wannan wahalar da masifan nan. Na ce ka sake ni kaki, ka sauwaye min ka ban takarda ta. Abu ya gagara, in na ce ka bani ka ce babu. Babu zan ci, ya kake so in yi ne iye? Dalili.
In sauwaƙe miki?
Kai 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 kai.
Me zan gani a idona? Haba Mahmud, ina shigowa cikin gidan nan, bari ka ji to in gaya maka. Kaga na ɗaya, tun da na haifi yar gwal ban taɓa marinta ba, ban taɓa dukanta ba, kai bakar magana ma da zai bata mata rai ban taɓa mata ba. Sannan kai yau in zo in tarar kana sa hannu a fuskarta kana sharara mata mari, sai ka ce jaka, sai ka ce baiwa. To ko baiwa ka samu, ai iyakacin azabar da zaka mata kenan. Ina raye ma kenan. Idan na mutu kuma ai sai kisa. Da zarar na mutu kashe ta kenan zaka yi.
Na ba ta haƙuri ta ƙi ta ji, shi isa na ce to abin da ya kamata bari in seta mata hanya in mare ta in ga ko ta dawo daidai, duk abin da take min ta daina, shi isa na mare ta.
Tun da ka seta mata hanya ko? To ni bari in buɗe maka ƙofar da zaka shiga hanya. Dama ƙyale ka kawai ne.
Raman mama! Kai kai! Wallahi mama sai na rama.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Ke ce a gidan ne?
Kowa ne a gidan, tun daga waje nake sallama.
Wallahi ko to ya za a yi, gidan ne ba kowa a gidan.
To lafiya ko?
To lafiya ce, sai dai kawai mun rabu ne kawai.
To shi kenan, in dai haka ne Ka tura magabatan ka zuwa gidanmu.
Ito ba naki ba ne, kin san abin ne na yanzu, yanzu ba kaman da ba. Amma kuma kin san yanayin rayuwa yanzu fa babu.
A'a, wannan ba damuwa.
Why not? Ai ko tun da kike zuwa ki zo ki fita kina cikin raina, iya furta miki ne dai ko ba zan iya gaya miki ba saboda yanayin rayuwa. Allah. Don haka kai ƙoƙari ka kuɓutar da kaninka a cikin.
Ai yanzu kuwa in Allah ya yanzu kuwa. Faiza, assalamu alaikum. Faiza.
Lafiya mana na ga ka shigo mun haka aka jajan.
Wannan matar Jummai Jiniya, na kanta me ya kawo ta gidan? Allah sa ba gidanki ta shigo ba.
Me zai haɗa ni da Jummai Jiniya kuma, malam?
To kar Allah ya haɗa ki da Jummai Jiniya, domin babu alkhairi a tare da ita. Abinda nake so in sanar da ke shine Jummai Jiniya da ita da ita sun haɗa kansu, ba abinda suke illa su nemi maza ba dan Allah ba sai dan dukiyarsu, kuma su dinga tatsar su. Dalili kenan da yasa ta aura wa yarta kanina, kuma dan su haifar mana da masifa a cikin gidan nan, kuma gashi muna gani. Kuma zan iya ƙoƙari na da yardar Allah sai na fahimtar da kanina, kuma na fahimtar da Hajiya sharrin su da makircin su, da yardar Allah ba za su yi tasiri akan mu ba.
Ai ba wata fitina da za ta faru a tsakaninku in har aka raba dukiyar nan aka ba wa kowa nashi.
Gado. Insha Allah zan iya ƙoƙari na in ga cewa na ba wa Hajiya shawara an raba gadon nan, in har shine zai kawo mana zaman lafiya a gidan nan.
Shine in ko aka yi haka, lallai ka yi dattako a matsayinka na babba.
Amma Jummai jarka aka yake ce.
Me zai haɗa ni da Jummai Jiniya? Malam.
A dawo lafiya, Allah Ubangiji ya bada sa'a.
To amin sun amin.
Kar ka manta da saƙona, idan ba a samu tsire ba a siyo min balangu.
To babu komai. Yau wai ba haka ba. Yarinyar nan ta ce za ta yi aiki. Har yanzu shiru ba ta aiko ba. Ba ba taɓa yin irin haka ba. Anya lafiya kuma?
Ni ma na ji shirin yayi yau. Me abin yi yanzu?
To abin yi, in Allah ya kai mu gobe da safe, ki je gidan ki duba mu gani. Ko lafiya?
To shikenan, insha Allah zan je, amma fa wannan saƙon an zo karan nan aljihuna ne.
Maman Safina, duk wannan abu ne mai sauƙi. Ke dai mu je, in dai tana nan lafiya duk abu mai sauƙi ne.
A to ai bayan an same ta lafiyan da an kawo shi a da lafiya. A ni da zirga-zirgar gidan siriki kai da amshin kuɗi, wannan karan jakata za su shiga.
Na tausaya wa mijina a lokacin da na gan shi yana kuka. Kuma yana kukan ne saboda ya ga mahaifiyar shi tana kuka. Wannan abu ya hana ni bacci, Halima. Ya hana ni sukuni. Sai na ga bai kamata in ci gaba da bakanta wa mijina rai ba, Halima. Bai kuma kamata in ci gaba da sa mahaifiyar shi kuka ba. Dan ba da ita muke faɗan nan ba, Halima. Da waccan annobar da ta ɓata tarbiyyar gidan nan, da fa ita muke yi, Halima.
Tabbas ba da Hajiya muke faɗa ba, kuma ba zan baki shawara ki faɗa da ita ba, domin uwar miji uwa ce. Addini ya yarda uwa ta sa ɗa ya saki mata, amma waccan bakar dagar kar ki ƙyale ta, kar ki raga mata. Kin ga a karo na biyu sai ki sake kai mata a takin, kin ga a ƙarshe sai a yi final. Kin ga kuma raini kenan.
Na ji abin da kika faɗa, madama har yanzu ban gama hucewa ba, kuma zan ɗauki abin da kika faɗa.
To shikenan, shikenan, ba damuwa. Ni ba tashi in tafi gida, kin ga yamma ta yi, kar a neme ni.
Na gode, duk yadda muka yi zan sanar da ke duk abin da ya faru insha Allah.
To shikenan, kuma ina nan ina jiran wayarki.
Insha Allah.
Me ya faru ne kwana biyu ba amo ba labari? Ba na ganin balance na shigowa.
Ki haƙuri mama, wallahi wani yaƙi muka tunkara don ganin mun ƙwato dukiyar wajen Safwan. Amma muna kai har yanzu insha Allah Da zarar mun samu abin da muke so, mun shiga walwala, in Allah ya yarda zan kawo miki wani abu kenan.
Dan me yasa zaki tsaya jiran mai yawa? Ai kaɗan kaɗan ɗin nan da suke shigowa, sai ki ga da kin tsakuro in ajiye, da kin tsakuro in ajiye, sai ki ga nan da nan mun tara mai yawa. Me yasa ba za ki zama tamkar bera ba? Ki shiga aljihunsa, ki shiga saƙo-saƙo na cikin ɗakin nan, duk inda kika san ya kife daga ki ɗauka ki kawo, saboda gini ya zo. Ga damuna na zuwa, so kike kangon da muka tayar ya zube?
Insha Allah zan san yadda zan yi, komai yaya ne in san na aiko miki da koda balance ɗin wata 2.
Yawa yar gwal ɗin mama, ai haka nake so in rinka jin alert, alert, alert yana shigowa.
Akan ne ina aiki za ki zo ki ɗauki kayana ki mayar min da shi cikin datti bayan na riga na wanke kayana, eh?
Na miki haka ne ki ji idan da daɗi abin da kika mun ranan nan.
To wallahi tallahi zaki san kokin wa ƴar zamani, wallahi saboda ni ƴar zamani ce ba irin ki ƴar da ba.
Ƴar zamani? To ai ni ma ƴar zamanin ce, kuma ko inna madadda ce in dai a zamanin nan take, ke ma kin riga kin san cewa ita ma ƴar zamani ce. Kuma kina miki haka ne dan ki san cewa ni ce babba.
Su babba girma, ina girman? Ai ba ki da wata girma ko misƙala zarratin.
Ni ko nake da girma. Tunda ni ce babba a cikin gidan nan, tunda ni ce kuma matar wa a cikin gidan nan, dole kuma ki mun biyayya a matsayin ki na kanwata a cikin gidan nan.
Su juya manya. Matan da ko ƙasan wata baki taɓa yi a gidan nan ba, eh, shi ne za ki kalle ni ki ce mini babba? To shi kenan sai ki jira in haifa, tunda ni ina da cikin, in ya so na dinga turo su suna taya ki aiki.
Ni ce juya? Ni kika kira juya? Ni kika kira juya? Iye? Ni kika kira juya?
Akan na faɗa miki gaskiya za ki mare ni? Ƙarya ne ba juyan ba ce ke? Iye?
Ni?
Kika mare ni? An mare ni. Sake wallahi.
Me yake faruwa?
Hajiya! Hajiya!
Gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi ba. Ina tarbiyyar da na ɗora ta a kanta. Da har za ku zo bisa ganganci ku je ku doke min karɓuwa. Duk duniya babu wata mace da ta kai darajar mahaifiyata. A kan wannan sai in iya rabuwa da ke wallahi. Kin ji na ce wallahi.
Ke kin yi min daidai. Kin yi min daidai da kika ci kariyar munafuka a gidan nan. Kawai ki so ki rinka yi. Kawai ne kwafsi ɗaya kawai da kika yi kawai shi ne da kika je kika rushe mu ba. Kawai shi ne kawai kwafsin da kika yi kenan kawai, amma abin da kika yi kenan daidai.
Ni fa ban fa taɓa ta ba fa. Ni fa taimakon ta fa ne.
To ba ga irin ta ba.
Ce ne fa ta buga mata.
You see?
To ba ga irin ta ba. Kun gani sharri aka miki. Sharri aka miki, aka miki kazafi. Allah ya sarki.
Kai, wa kake wa Allah ya sa? Kar ka sake wa matata Allah ya sa. Ke kuma kika sake cewa matata mahaukaciya, wallahi sai na yi kasa kasa da ku a gidan nan. Kar ku kawo mana rashin kunya mana.
Kawai in muka faɗi magana aka ga magana mutum ya ɗi ba, kawai sai a sa hannu a buge mu, kawai shi ne magana.
In na goge kan da ka rama ne?
A ne ba a hankali, kawai shi ne magana kawai.
Dakata, dakata. In dai magana ce ta dukiya kuke ta sa ku kuke wannan sa'in sa, to insha Allah ta kare. Za a fito da dukiyar nan gaba ɗaya a raba ta a huta. Shi ma mamacin ya huta, ni na gaji.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wata nan mafi daɗi shi kenan, shi kenan a raba kowa ya kama gaban shi.
Hajiya, maganar a fito da gado a raba ni ban goyi baya ba, a bar shi yadda yake.
A hajiya, ko a addini cewa aka yi da zarar mutum ya mutu ana kai shi aka bi shi da ƙasa, sai a dawo a zo a raba abin da ya bari, kowa ya kama gaban shi. Shi ma kanshi sai ya samu salama a wajen Ubangiji. Amma a bar dukiya tana ta rubanya, tana ta rubanya, kuma ana ta haka da ita, ana ta haka da ita, gwamma a raba.
Ba zai yi ba. Rabawa sai an raba. Na yanke hukunci kuma na zartar da hukunci, an tsaya a nan. Magana ta ƙare.
A raba kawai, kowa ya je ya yi sharafin.
Baba ka tiki, ga wata waya na kawo maka.
Lallai ɗan samari, gaya mun sirrin wayan nan.
Wannan wayan ba komai.
Ka tabbata?
Na tabbata ba komai. Kwanaki da na kata makocin ka, ai ka sai ta kuma ka sayar ka samu amfani a cikin.
A gaskiya na samu amfani, ɗan samari.
Ka gani?
To shikenan, ka san ba ma dogon ciniki da kai.
Sosai ma. Baba ka tiki, nawa ne nan kake bani? 2000 kake bani wayan 35,000, baba ka tiki kana bani 2000.
Ko abin da ba ku fahimta, girman rikicin nake dubawa. Yanzu yan sanda suka kama ni, ni na san kaɗai yanda zan fanshi kaina, ni na san irin masifar da zan shiga. Kai ina ruwanka, zan nuna ka.
Baba ka tiki, ya kamata a duba dai.
Ayin ba nan kai ba ne ma 1000 zan saya. Don haka ka je kawai. Ka je kawai. Yawwa. In ka samu babban wannan ina so.
Na ga wata waya, wannan kowace iri ce.
Gwabtu kenan ake cewa. Gwabtu.
Amma wannan wayar tana da kyau sosai.
Ai mutumin da ke China kana nan za ka rinka magana yana kallon ka, kai ma kana kallon.
Eh, a wannan wayar?
Kwarai da gaske. Ai wannan ranar kasuwa sai abin da na yanka kawai.
Amma dai ka saye ta da daraja.
Na sai da daraja.
Baba ka tiki.
Ai muna son irin wannan harkar.
Allah ya kyauta.
Me faru? Lafiya ka zo kake nuna ni?
Kai wala, ka san wannan?
Ni?
Eh. Digo shi da ke, ka san shi?
Ni ban san shi ba, ban taba ganin shi ba.
Ka taba ganin sa ba?
Eh.
Ni ne zaka ce baka san ni ba saboda ta tashi maka zaka ce baka san ni ba?
Ranka da menene? Ah? Menene ne?
Arresting, saboda ta tashi ma zaka ce baka san ni ba? Arresting. Malam, wato kai da kake hada baki ake yin wannan abubuwan wannan shagon ko?
Wallahi ni ba ruwana.
Karka da Muna nan zuwa.
Tsakanin su ne, ni ban san. Ofisa, ni ba ruwana.
Kai, arresting.
A'a, shi ne nace.
Get him arrested.
Ka zo mu dan sasa, ranka daɗe.
Move, move it.
Ka zo mu dan sasa.
Move it.
Alhamdulillah da Allah ya kawo mu wannan rana, da Allah ya kawo ni wannan gida naku, gidan marigayi amini na Malam Usman. Allah ji kansa da rahama. Wato kafin Allah ya wa abokin marasuwa Malam Usman ya bar wasiya. Wasiya kuma na buɗaɗɗen littafi. Wasiyar da bari ita ce, na farko ku riƙe junanku, ku riƙa zumunci, shi ne zai zama makami ga maƙiyanku wanda suke kusa da ku. Na biyu, ku yi sirri a tsakaninku.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka ji dattijan arziki.
Shi ne zai zama fitila na haskaka muku duhun da ke gabanku. Na uku kuwa shi ne abin da ya bar muku na dukiya, zinari, gold, azurfa, kai har ma da lu'ulu'u, wanda za ku iya shiga kasuwa duk duniya ku ci kasuwa ku fito. Na farko wannan shine abin da marigayi ya bari. Wannan
Menene a cikin shi wannan? Wannan a cikin buhun me a ciki? Ina zuwa, zan tsaya.
Ashe abin da aka bari kenan shine muka tsaya mana bata lokacin mu akai wannan abu.
To, abin da marigayi ya bari kenan. Babu kuma wani abu wanda ya wuce wannan.
Akaramakallahu, kai haƙuri. Kai haƙuri da abin da ka gani ɗan uwana ya yi.
Haka ne.
Ala kulli halin shi ɗan adam baya sanin kansa sai an fahimtar da shi wane ne shi. Ƙanina bai san kansa ba. Tun daga lokacin da ya taso ya fara wayo, ai bai san mahaifinmu ba, ni na fi shi saninsa. Na tabbata dai ɗan uwana a yanzu ya fahimci matsayinsa kuma ya san wane ne shi. Ni a fahimta ta, ai jahilci ne ma a lissafo maka dukiya irin ta lu'ulu'u da zinari ka yi tunanin cewa ƙur'ani bai zo da shi ba. Ma faraɗana fil kitabi min shay'in, haka alƙur'ani ya zo da shi.
Ƙwarai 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 da gaske.
To amma ba zan ce komai ba, sakamakon ni dai a fahimta ta shine akwai zinari a cikin alƙur'ani. Alƙur'ani dukiya ce, kamar yadda ka mana bayanin cewa dukiyar da mahaifinmu ya bari za mu iya shiga ko ina da ita, kuma za ta amfane mu har ta amfani 'ya'yanmu da jikokinmu. Ba wani abu ne, ƙur'ani ne. Allah ka sa mu ci albarkacin alƙur'ani fi duniya wal akhirah. Na gode, Allah ya gata wallah, na gode sosai.
Ka san ai akwai sauran ƙuruci a jikinsa, bai gane ba, sai fa ka yi haƙuri don kai ne babba.
San da dawa baban 'ya'yana.
Babu wani maganan uban 'ya'yanki. Munafuka, azzalima, macuciya.
Me ke faruwa ne? Ya kamata ka gaya min abin da yake faruwa. Me ya faru da dukiyar naka? Ko kuma barayin kan layi ne suka tare ka ƙwace?
Yi mun shiru. Munafukar banza, munafukar wofi. Babu abin da auren ke kare ni da shi. Kin sa ni a masifa, kin saka ni a bala'i. Da na san shawarar da kika bani gurguwa ce tun farko, da ban yi amfani da ita ba. Kin saka mahaifiyata tana fushi da ni. Kin raba ni da ɗan uwana mai sona mai ƙaunata. Lalle na yi babban kuskure da na bi shawarar da kika bani.
Ya kamata Safwan ka faɗa min abin da yake faruwa. Da kana aibanta ni, kana da ka sanin zama da ni. Sai gashi, sai da na shigo gidan nan na ɗauki reza. Na tsaka bakinka. Eh, baka zauna a yanda kake da kaman kurma ba. Yanzu gashi da ka zama tauraro. Kowa baya iya maka rashin kunya a cikin gidan nan. Kaga kuwa auren Safina ba zai zama da na sani a gunka ba.
Yi min shiru da Allah. Wallahi ba dan darajar abu biyu ba, da sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a cikin ɗakin nan. In uwar taki Hajiya Jummai jinin shari da motsa ki kabubuwan ki a nan gurin. Ina son ki, Safina. Ina ƙaunar ki. Ina ƙaunar ki saboda darajar abin da ke cikin ki. Tun farko me yasa kika bani gurguwar shawara? Me yasa kika jefa ni a mummunan rami? Kin sa ni lalle lalle kin tirsasa ni sai da na dage lalle lalle a raba mana gado. A raba gado. Ashe ba da bar mana komai ba da za mu gada na dukiya. Babu abin da ya bar mata sai tsofaffin tsummoka, sai tsofaffin takalma, sai tsohon allo. Da mara kunya a cikin gida. Mahaifiyata ta yi fushi da ni. Ashe ma'azzamu shi ke ɗaukan ɗawainiyar mu. Ma'azzamu shi ne cin mu, shi ne shan mu, shi ne sutura mu. Hatta sadakin da aka auro ki, ma'azzamu shi ya biya. Amma kika sa muka zo muka tubure a cikin gidan da muka yi ta mishi rashin kunya da muka ga dama da ni da ki. Shin yanzu da wani irin ido zan kalle shi? Kalle shi in ce mishi me? To ki sani mijinki matsiyaci ne, ba shi da komai. Amma da kina tunanin akwai dukiya a wurina, to babu su. Ba kuma zan iya ci gaba da zama da ke ba. Kuma ba zan iya furta kalmar saki a gare ki ba. Saboda haka zan baki takarda da biro ki rubuta adadin sakin da yi miki a ranki. Ban zan so kan ki.
Hajiya, Hajiya, ban ga Safwan ba. Ban san inda ya shiga ba. Hajiya, kin ga matsalar abin nan da ya faru kenan tun farko, abin da nake gujewa kenan. Mun bi umarninki akan batun raba gado. Yanzu an buɗe gadon nan, kowa ya ga abin da mahaifinmu ya bari mana na gado. Yanzu akan wannan yayi zuciya, bai je kasuwa ba. Duk inda na san zan same shi fa na neme shi na rasa. Yanzu baya gida, ko ina ya shiga?
To kaji, ina za a gan shi?
Na fa gan shi fa ya fita a fusace fa dazu.
Daga cikin gidan nan? To kaji, ina za a gan shi?
A'a Hajiya, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Akwai kwanakin baya na tabbata akwai inda na same, sakamakon watar na neme shi na rasa, sai ya kira ni a waya ya ce min shi ga inda yake. To da na je na same shi a gurin, ni dai magana da muka yi da shi a wani lokacin ya gaya min cewar idan ransa ya ɓaci ko kuma wani dalili yakan sa ya je gurin ya zauna don ya samu sukuni. Na tabbata insha Allah zan same shi a gurin.
To ka je can ɗin ko za a dace a same shi. Ko me mun ka gaya mai cewa ni dai na yafe mishi don Allah.
In Allah ya
Allah ya taimaka.
Safwan. Safwan, me yasa kake ƙoƙarin mai da kanka haka? Ka bar gida, ka bar cikin gari cikin mutane, ka dawo nan bayan gari, ka haɗa kai da gwiwa saboda Allah da Annabi so kake mutane su zage mu. Kana ɗan uwana, duniya ta san alaƙar mu da kai, muna zumunci, muna ƙaunar junanmu. Yau wani dalili ya saka guje mu saboda Allah, me muka yi maka? Mahaifiyarmu ma ina so in sanar da kai, billahi azim ta yafe maka. Ni ma da nake dan uwanka na yafe maka. Menene na karan ba za ka dawo gida ba? Menene dalili? Eh?
Ya zamana da ka gani na yi a nan gurin, abubuwan da zuciyata take saƙa min suna da yawa. Wallahi yanzu haka kunyan haɗa ido da kai nake yi. Ba zan iya zama a cikin gidan ba, ba zan iya zama a garin nan ba. Da wani ido zan kalli Umma? Da wani ido zan kalle ka? Irin wannan abin kunya da na aikata har ina.
A'a, ka yi haƙuri, babu inda za ka ji, babu inda za ka ji. Mahaifiyarmu kamar yadda na maka bayani ta yafe maka. Sa'an nan kuma baka yi fa laifi ba fa akan abin da ka ce a yi, baka yi laifi ba, lada ma baka samu. Cewa kai a raba gado, kuma raba gadon nan ya halatta, kuma ka sauke wa mahaifinmu nauyin da yake kansa. Kaga ka taimake mu kenan, shi ma ka sauke min nauyi kuma ka samu lada. To bari in gaya maka wani abu. Abubuwan duk da nake maka a rayuwar mu tun tasowar mu, wallahi ba zan daina ba, sai ma dai in ninka abin da nake maka. To albishirinka, ni yanzu na buɗe maka katafaren shago ma a kasuwa, kuma na zuba ma kaya, na yanta ka. Ka je ka yi harkokinka, naka ne, ban da ɗa ban da jika sai kai fa.
Allah ka yafe.
A don Allah tashi.
Ya yafe ma abin da
Wallahi na yafe ma, tashi, na yafe ma har ga Allah. Ai mu tafi abin mu, mu je, Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Haba ɗawisun mama. Me ya faru kike kuka? Me ya same ki? Idan arzikin mijin naki ya ƙare ne ki gaya min. Idan kuma wani abu ya miki, bakin ciki ba zai samu bar cikin gidan nan ba. Arzikinsa ne kawai zai ƙare in tattara ki mai gaba.
Gaskiya mama kin cuce ni.
Da hankalinki kike gaya min wannan maganan? To ba na so in ji abin da yake tsakaninki da mijinki. Ni abin da ya kawo ni kawai in ji maganar balance. Ban ji alat yana shigowa ba, kuma ke kika min alkawarin zaki haɗa min na wata 2 ki kawo min.
Mama, ke ba za ki taɓa canzawa ba. To shikenan, in ke baki canza ba, ni na canza. Idan na zauna na tuna mutanen da kika samu ka cucuta, abin na damuna. Tun ina ƙarama har mutane sun fara ƙirga min mazajen da na aura. To ai mama, ko karya ce ta irin wannan aure na din da na yi. Ya kamata uwarta ta ji tausayinta. To yanzu da kike cewa in tattara in bar gida, idan na tafi ya za mu yi da ɗan ciki na? Mama, ba zan bar gidan nan ba. Ba zan taɓa barin gidan nan ba. Har sai mijina ya rubuta min takardar saki da hannun shi. A karo na farko na haɗu da mutumin kirki, shine Safuwa, kuma ya zo min da abubuwan mamaki. Kuma na samu arzikin da ake so a cikin duniya ta gare shi. Zan zama uwa ta dalilin shi. Me zan ce ma abin da zan haifa idan bana tare da ubansa? Na san ko ban ce masa komai ba, munafukai za su bashi labarin sharrin kakarsa da na uwarsa. Ki sani, ina miki duk wa'annan abubuwan ne ba don wani abu ba, sai don biyayya, amma ba son raina ba. Daga yau biyayyar da nake miki na in zalunci wani ya zo ƙarshe. Don ni ba zan sake miki biyayyar zaluntan wani namiji ba. Ya kamata mu yi karatun ta nutsu. Idan kuma ba haka ba, za mu haɗu da mutumin da ya fi Muhammadu zafi. Ya ci zarafinmu, ya ci mana mutunci, kuma babu abin da za a yi.
Sannu baban Safina.
Yawwa.
Amma fa gaskiya ka da ku.
Ai wahalar da na sha, kin san ba abin da ya faru da ni kuwa? Ai ina shiga prison ɗin nan na gaya miki. Wani shegen ƙato ya yi ni uku fa, wai ana ce mar inda ya rufe ni da duka da shi da makarbarsa. Wai akan kawai na shigo ban da ko sisi. Hai!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin masifa.
Amin, wallahi ni dai na yi nadama, na yi da na sanin irin wannan rayuwa da na shiga. Ki duba fa, yanzu ko san sallah na shiga mutane ba sa son zama kusa da ni. Ina ranar irin wannan?
Dama maganan yarinyar nan Safina ce.
Ai ni na gode wa Allah da yaron nan bai sako min yarinyar nan ba. Ai da tona asirin ya zama biyu.
A'a, wallahi ni a tunanina kawai ta fito din shi yafi.
Eh? Ta bar gidan? Kin san abin da ke faɗa kuwa, maman Safina? Ai da Safina ta bar gidan mijinta gwara ke kin bar gidan nan mun rabu.
Gara na rabu da kai.
To ni sai ki tona mini asiri?
Cabɗi. Wallahi ni ina son ka, ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Duk wannan gwagwarmayar rayuwa da na sha da kai, a ce mun rabu ba zai taɓa yiwuwa ba.
To ni dai Allah na tuba, Allah na tuba. Yanda shegen ƙaton nan ya riƙa azabtar da ni a prison ɗin nan inda? Ai ko sunan inda na ji ina gaya miki sai gaba na ya faɗi.
Tun a baya da na tsaya Safina tana kallon idona tana gaya min maganganu. Gwiwa na yi sanyi a lokacin, amma saboda ƙarfin hali irin nawa na me sa in tara abin duniya ko ta wani hanya ne, ban ji ta ba. Sai da na fito kafin iso gida, sai na ga gabaki ɗaya maganganun da yarinyar nan ta faɗa gaskiya ne. Amma kuma abin da ya hana ni yadda da cewa maganar ta haka ne, ina duba kangon da muka fara ginawa sai na ga da damuna fa ya sauko zubewa zai yi. Amma tun da haka ne shikenan.
Dan dukan nan da aka mun ke baki gani ba, idan ke ne a ciki na tabbata ba za ki irin wannan magana ba.
Allah ya kyauta, ka ce ka ji maza.
Ha, subhanallah inda.
Alhamdulillahi da Allah ya kawo ƙarshen wannan hatsaniyar da take ta yawo a cikin gidan nan. Safwan, abin da ya sa nake sanar da kai abin da mahaifinku ya bari, saboda ku duka ba wanda ban san halin shi ba. Kar ku ga ya bar muku wannan, ba baya samu ba ne, a'a, mutum ne shi da hannun shi yake a buɗe, mai kyauta ne. Duk abin da ya samu nan take yake rabarwa. Wannan da waɗannan takalma su ne kayan da ya saka na aurenmu.
Wannan allon shi ne da yake rubutun shi. Wannan hiraman shi ne da yake ɗaura za shi Juma'a. Bismillahir Rahmanir. Wannan da kuke gani kadimin kakan shi ne ya rubuta shi da hannun shi, shi ne ajiye shi don tarihi yake karantawa. Yaban muku. Wannan kuwa lema da yake zuwa da ita gona ne ko kuma masallacin Juma'a lokacin damuna. Wayannan takalman gona yake zuwa da su. Wannan carbin kuma da shi ya mutu a hannun shi. Na ji kankama.
Ni ki haƙuri Umma, ki daina kuka. Ni shawarar da zan ba a can da shi ne ƙarami kuma shi ne ya matsu a raba gadon. To ga shi nan dai an bayyana masa duk abubuwan a gabansa, ya ɗauka duka ko kuma ya ɗauki abin da yake so, sauran ya bar mu. Ni na yadda na ci girma.
To kuma kar ku manta Safwan, wannan gidan da muke ciki na yayanka ne. Yawwa.
Don Allah Hajiya. Na gode Hajiya da kika yafe mini. Don Allah Anti Ma'iza, ki yafe min da abubuwan da na miki da rashin kunya. Wallahi sharrin shedan ne.
Wato ke kin ba mu kowa haƙuri. Ni ba za ki nemi yafiya na ba. Wai ɗaya.
Kin ga ni dai ku tashi ku shiga ciki kawai. Ku je can ku
Sa carbin nan nake so. Na je in kai wa istighfari.
To Allah ya
Ya a gafarce ni da Allah.
Allah mana gafara baki da.
Amin amin.
Haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada. Kuma duk inda ɗa yake sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye sai uwa ta ci take ba ɗanta ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗanta ci.
A yi kawalci a yi waye duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka, saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi. Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11, ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye kanka.
Ai lalata ɗari ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba.
A hawa dan Allah. Ba na buƙatar a girmama ni, kuma barin gaya maka gaskiya ba ƙaunarka nake ba.
Your prayers for others, either negative or positive, can take a dramatic U-turn back to sender.
Wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi, wannan ran Asabar nake sa shi, wannan na ran Lahadi ne, wannan na Litinin ne, ga na Talata, ga na Laraba, wannan na ran Alhamis ne, ga na ran Juma'a. Kullum nake zuwa da shi za ta share mun ƙasa.
Sabon ɗan Tijara.
Baba ina yinin ku?
An fito?
Wannan fitar da ta yi don mutum 20 12 wannan.
Ye?
Wannan zina a kai.
Fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Ka ce kafur a cikin Larabci me kafur?
Bijirewa.
Haba kana ɗaukan jahili mana.
Kafirce.
Ka ce ka zo ka hau ka ce da ni kafiri.
Sabon ɗan Tijara.
Ina ka kamo wannan?
Kaya na ce.
Mutum nake gani ka ce kaya.
Tunda na ce miki kaya na ce ciki za mu shiga.
Kama hanya ki fita.
Gaskiya in fito miki a mutum a bani ɓangare na in kina.
Allah wadan halinka.
Eh?
Eh, kai asara shan nono na da kai wallahi.
Sabon ɗan Tijara.
Bari in sauke wa kaina nauyi. Kullum gorin da kike mun gorin kin haife ni. Na sha nonon ki biki yafe mun ba.
Shi yasa na je na samo miki kindirman nono tunda naki tsala na sha.
Bayan ka kwanta a ciki na wata 9 na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka, to sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi.
Fito na fito zaki min makaɗin bikin dirko, ai san da kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye min canji.
Bad-mannered barbarian, intrusive, uncultured, uncivilized, and unpolished. A presentation from Maisana Entertainment. Sabon Tijara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan yaro musulmi ne kuwa?
Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace. Shamaki.
Allah ya huci zuciyar mai martaba.
Sabon ɗan Tijara.
Ba kishirwa babu yunwa, da ka ja gaba da sarki, gara ka je daji ka kwana, ko da dajin da kura, ko da karan dawa, ko da kanki, baka da laya ko ta zana, ka tsaya kasa babu hali, ka haye sama babu dama, da ka ja gaba da sarki, gara ka hau bishiya ka fado, ka zarce rijiya.
Sabon ɗan Tijara.
Eh, na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum, an ɗauki akuyata an siyar.
Yanzu da kai da akuyar ba mallaka ta bane?
Wallahi an taro mat. Wallahi an taro filas.
Ni kan na shiga uku haihuwa ni dai ba ce rana ba wallahi.
Ɗanki ne yake ƙarar ki kin sace ma akuya.
Ya?
Kuna barinta tana shiga, akwai mata a ciki. Za a iya muku wani abun a ɗora mata turmi ta aure.
Kwantar da hankalinka tunda hukuma ta riga ta shigo cikin.
Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya uwa ba.
Ki bari sanda duniya ta bi da ni sai na ji. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, ke mun magana ku ga abin da zan yi.
Amma zai masa rashin mutunci mutumin da ya uwarsa ma.
Ni ba abun kunya bane in wa mutum fitsari a.
Sabon ɗan Tijara. Executive Producer Musa Mai Sana'a. Produced by Abubakar Bashir Mai Shadda and directed by Nasiru Ali Koki.
Mun zo wannan kotu ne domin ta nema wa mai ƙara haƙƙinsa da ta ɗauki akuyarsa ta siyar.
Ina neman alfarmar wannan kotu ta kori wannan ƙara, babu komai sai tijara sai shirme.
Ina da jami'in shari'a. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa.
Sabon ɗan Tijara, hitting your screen soonest.
Na samo mana labari da dumi-duminsa.
Tsawon shekara 6 muka yi da matata, mace mai kirki, mace mai kyautata wa mutane. Mafarki nake ko kuma da gaske ne? Aka mata kisan wulaƙanci.
An innocent soul was sent to an early grave in a cold-blooded murder. Wazir, Wazir.
Hello, Mr. Wazir. Kana da damar ka amsa tambayoyi ne, ba kana da damar da za ka yi tambaya ba ne.
Saboda haka ya zama dole ka amsa tambayoyin da muke tambayar ka.
Police station tana nema ta zame mun kotu.
To wallahi wata rabuwa na da kai ya kama.
Kaga anan zai iya bin duk hanyar da zai bi ya ga ya cimma mummunan manufarsa.
If you're clever, you can do whatever, whenever, wherever, and get away with it forever. But never think it's over, 'cause Nemesis can run you over.
Suna tabbatar da kotu cewa Wazir mai gaskiya ne, ba shi ya kashe matarsa ba.
Za ki tafka babbar asara.
Mu zuba mu gani. It's a challenge.
The Palace of Superhits, 3SP International Limited and ABCL Company Limited presents Crime and Detective Story. Wazir the Player.
Kallon farko ashe zuciyata ta tafi, ban yi zaton zan haɗu da ke ba sai gashi yau Wazir naki ne.
A zuciya ina da burin da ni da kai mi tarayya, farin ciki ado na masoya, aure da kai na yi niyya.
Wazir.
Na kasance mai baiwa Hajiya Aisha shawara a koda yaushe.
Babanta ne kai? Kawunta ne kai? Sirikinta ne kai? Yayanta ne kai? Ko waliyinta ne kai?
Ina da ja, ya mai girma mai shari'a.
Ban taba jin ina son Wazir ba.
Abun bakin ciki shine satin da Hajiya Aisha ta yi ittifakin za ta rabu da shi ko ta halin yaya.
Kuma wallahi hukuma ce za ta shiga tsakanina da kai.
A satin aka bi ta har gidanta aka kashe ta.
Ba ni kashe matata ba.
Ke hukunci bane.
Who's the killer? What are the reasons for the murder? Can the killer be brought to book? Let's find out in Wazir the Player. It's a suspense-packed crime story with an intriguing drama that will surely press you to the edges of your seat and make you go gaga. Executive producer, ABCL Company Limited. Producer, Awal Sani. Co-producer, Ibrahim Yamu Baba. Story and screenplay, Al Amin Buhari. Wazir. For marketing inquiries, contact ABCL Company Limited. GSM 0803 366 4680. Wazir.
Shi yake da kwakwarar hujja da zai kada ku idan aka shiga kotu.
Only a player can play players, and only a better player can destroy a good player.
Duk ranar da aka bada wata shaida a gaban kotu da na kasa kare ka, zan ganin dariya ne zai maye gurbinta ko kuka ne.
Wazir, directed by Abubakar S. Shehu.
Wannan gadon shi za a ce aka siya mini. Kalli gadon kamar makara, haba dan Allah ki kalle shi ki gani. Wannan gadon ai na zubar da mutunci ne wallahi. Kin san sunan gadon nan wasan talauci fa kenan.
Kira momi ki ce mata ke gadon nan da aka kawo bai yi ba, gashi nan ma ya fara kakkarewa da kai.
Daji shi zan kira wallahi, tunda shi yake so.
A ta ga waya amarya. Ai ka shiga dai. Hello?
Ni wallahi wannan gadon ba na san shi wallahi daji.
To me samu wannan kayan?
Kawaye na dariya za su dinga mini.
Za a canza.
Yawa daji.
So kai ya sai haka.
Alhaji, ya naga fuskar ka ta canza.
Yarinya mai da mata kaya. Wai yanzu kayan ba su da kyau, gado me ne wani gurin me?
A ina ka sai kayan nan ne, Alhaji?
Ni oda na bayar aka.
Maimakon ka tafi kamfanin nan Sanata Home Art European Standard, ga kayan su mai kyau, gashi nan kamfanin 'yan.